Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 144. A yau za mu tashi akan fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy. Tsohon labari da ya faru a gaske tun a shekarun daure akan wani matashi mai rajin fafutukar samar da 'yancin kai a ƙasar Indiya, da aka ce labarin ya faru tun shekara 172 da suka gabata, wato tun kimanin shekarar 1847, wanda ya faru akan wani matashi mai suna Uyyalawada Narasimha Reddy, wanda ya fito daga garin Rayalaseema da ke yankin Andhra Pradesh, wanda bayan mutuwansa aka ce akalla mata 500 sun fito sun yi zanga-zanga a ƙasar Indiya, wato sun yi Fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy fim ne da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Indiya da aka shirya shi da yaren Telugu, sannan ya samu tsaftar aiki daga gurin darakta Surender Reddy. Sannan fim ɗin ya fita a ƙarƙashin kamfanin jarumi Ram Charan, wato Konidela Production Company, wanda Ram Charan ɗin shine ya samar da fim ɗin, wanda shine karo na biyu da jarumi Ram Charan ya samar da fim bayan da ya fitar da fim ɗinsa mai suna Khaidi Number 150, wanda shi ma fim ɗin ya fita a shekara ta 2017. Shine fim ɗin Ram Charan na farko da ya fara samarwa a kamfaninsa a kuma matsayin producer, ya kuma ɗora mahaifinsa a kan fina-finan guda biyu, wato fim ɗin Khaidi Number 150 da kuma fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy, wanda shi ma fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy ya ɗora mahaifinsa akan jagorancin shirin fim ɗin, yayin da jaruma Nayanthara da kuma Tamannaah Bhatia suka rufa wa mahaifin nasa baya a cikin jagorancin shirin fim ɗin. Fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy mai tsawon minti 170 ya fita a ranar 2 ga watan Oktoba a shekara ta 2017. Sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 20, kimanin biliyan 18. Sai dai fim ɗin ya yi jan ƙafa sosai yayin kasuwancinsa, domin ko da kyar ya dawo da karo 240, kimanin naira biliyan 20 da miliyan 100. Duk da cewa kuwa a cikin lissafin kuɗi da aka kashe masa na karo 20, wato kimanin naira biliyan 18 da aka kashe masa, babu lissafin kuɗin jarumin da ya ja ragamar shirin fim ɗin, wato Chiranjeevi, kasancewar mahaifin wanda ya samar da shirin fim ɗin, wato Ram Charan, wato mahaifin Ram Charan shine ya ja ragamar shirin fim ɗin. Duk da cewa an yi kyakkyawan zato ga fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy, inda ake ganin cewa fim ɗin zai samu karɓuwa sosai, musamman da fim ɗin aka ɗora manyan jarumai. Misali, Chiranjeevi ya kasance mega star da fina-finansa suke karɓuwa, sannan an ɗora Amitabh Bachchan, jarumin da arewacin Indiya suke marhaba da fina-finansa. Sannan kuma labari ne na fafutukar samar da 'yancin kai a ƙasar Indiya, amma fim ɗin bai kai labari ba. Sannan da farko an ayyana cewa Aishwarya Rai za ta fito a cikin fim ɗin, amma aka yi la'akari da cewa Amitabh Bachchan yana cikin fim ɗin, abin zai zama tamkar rugun tsimi zanin ya da uwa, domin kuwa tun bayan da Aishwarya ta kasance sirikar Amitabh Bachchan bai sake fitowa a cikin fim tare da ita ba. Don haka aka ɗora jaruma Nayanthara a madadinta. Duk da cewar ba a ji ta bakin Aishwarya Rai ko kuma Amitabh Bachchan akan za su iya yin aiki a fim guda ko ba za su iya ba, amma hangen yiwuwar cewar ɗaya daga cikinsu zai iya karɓan aikin fim ɗin yasa aka ajiye Aishwarya Rai ɗin ba tare da an yi mata tayi ba, aka ba wa Nayanthara ta yin fim ɗin. Sannan jaruma Anushka Shetty ta yi fita ta musamman a cikin fim ɗin na Sye Raa Narasimha Reddy. Sannan kuma an ayyana cewa za a saki fim ɗin a ranar 1 ga watan Janairu a shekara ta 2019, amma aka yi la'akari da cewa fim ɗin zai fitar ta foma gama da fim ɗin jarumi Ram Charan, wato Vinaya Vidheya Rama, wanda kamfanin Algaita suka masa fassara da suna Uwar Watsi, inda aka yi la'akari da cewa bai kamata a ce ɗa da uba sun yi gugar jigida a ofishin dillancin fina-finai na Indiya ba. Don haka aka dakata da fitar da fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy yayin da aka fitar da shi a ranar 2 ga watan Oktoba a shekara ta 2019. Duk da haka, fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy bai tsira daga samun kishiya ba yayin fitarsa, domin ko sai da ya fitar ta foma gama da fim ɗin jarumi Tiger Shroff mai suna War da ya fita a shekara ta 2019, da kuma wani fim ɗin Amurka mai suna Joker da suka fitar ta foma gama tare, inda fina-finan guda biyu, fim ɗin Joker da kuma fim ɗin War ɗin, suka kai labari, yayin da fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy aka bayyana shi da marasa sa'ar kasuwa. Duk da cewa kuwa fim ɗin ya zo a na uku a cikin fina-finan da aka saki da yaren Telugu a shekara ta 2019, bayan fim ɗin Maharshi Saaho da suka sha gabansa. Sannan fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy ya ɗauki lambar yabo ta Best Film of Telugu a shekara ta 2019. A wannan karan dai manazarta sun yi ƙoƙari, domin ko sun ba da haɗin kai sosai a fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy, saboda ya kasance labari ne na fafutukar samun 'yancin kai, amma kuma 'yan kallo suka ƙi ba da haɗin kai su zo su kalli fim ɗin har ya kai matakin da ya kamata a ce ya kai. Manazarta sun ba da sharhi akan fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy, inda suka ce an yi ƙoƙari sosai wajen samar da labarin shirin fim ɗin. Asalin wanda labarin ya faru a kansa ya bayar da hada numfashinsa na ƙarshe domin samun jin daɗi da walwalar goben 'yan ƙasar Indiya. Manazartan sun ce duk wanda ya kalli hoton ƙarshe na cikin fim ɗin Sye Raa Narasimha Reddy Lalle dole ne zai tausaya labarin Uyyalawada mai shekaru 40 da ya fafutuka samar da 'yancin kai har da jininsa na ƙarshe da ake sare masa kansa a ƙarshen fim ɗin, wanda ya sa mata 500 suka yi bore a ƙasar Indiya, abin da ya jagoranci samar da 'yancin kai a ƙasar Indiya. Haka kuma manazartan sun ce duk da cewa fim ɗin na gida ne, amma jarumi Chiranjeevi ya bugi ƙirji sosai, ya nuna ƙwarewa da nuna cewa shi tsohon hannu ne, inda ya isar da saƙon daidai, inda ya isar da saƙon abin da ya faru a rayuwar Uyyalawada tamkar ya yi zamani da shi, wato jarumin da abin ya faru a kansa, wanda ya rayu tsawon shekaru 40 a duniya. Ramas Azare kuke.